Sai amana ta mutane, akwai amana ta mulki wanda za a ɗauki ragamar mulki a danƙa a hannun mutum. Idan aka ɗauki ragamar mulki aka danƙa a hannun mutum, to dole ya riƙe amanar wannan. Rawukan mutanen ƙasarsa gaba ɗaya suna wuyansa, Ubangiji zai tambaye shi gobe alƙiyama. Mutuncinsu, dukiyarsu, kwanciyar hankalinsu, dole ya tsaya tsayin daka ya ga cewa ya kiyaye wannan. Sannan baitul mali, dukiyar ƙasar tana hannunsa, sai ya tabbatar ya kiyaye, bai yi abin da ya ga dama ba, ko bai ci bai kuma bar waɗansu sun yi abin da suke so, sun yi almubazzaranci ba ko sun yi ha'inci. Sai an kiyaye wannan. Domin idan aka ce abu na hukuma ne, mutum ya kuskura ya ɗauki allura, to ya yi gululu. Annabi alaihi salam ya ce manista amalnahu ala amalin fakatamana minhu mihyadan wa huwa gullun ya'ti bihi yawmal qiyamah. Duk wanda muka bashi mukamin gwamnati, a cikin abin da yake da iko a kai ya ɓoye allura, ya yi ƙwange, sai ya zo da shi gobe alƙiyama. Allah ya saukar da aya ya ce ma kana lin nabiyyi an yagulla wa man yaglul yati bima galla yawmal qiyamah. Bai kamata a ce annabi ya yi ƙwange ba, wanda duk ya ƙwange sai ya zo da shi gobe alƙiyama. Annabi alaihi salam ya miƙe cikin sahabbai ya ce musu na isar muku da wannan sako, kada in ga wani gobe alƙiyama ya zo min da raƙumi a wuya a ɗamfare, ba zan cece shi ba. Kano wani ya zo min da saniya a ɗamfare, ba zan cece shi ba. Kano ya zo min da akuya ko tinkiya a wuyansa a rataye, ba zan cece shi ba. Ko ya zo min da kuɗi, su ne marasa magana bebaye, su ma an gansa a wuyansa a ɗamfare, ba zan taimake shi ba. Ma'anar wannan shine wanda duk ya karɓi mulki ya riƙe ya ci wani abu daidai da allura, gobe alƙiyama sai Allah ya fallasa shi kuma sai ya shiga wuta. A lokacin da Annabi alaihi ya faɗi wannan, sai wani mutumin Madina ya ce Rasulullahi, muƙamin da ka bani karɓi. Sai ce saboda me? Ce saboda wannan magana da ka faɗa. Sai ce na maimaita na kuma maimaitawa. Sai Ibn Latubiya, Annabi sai ba shi aiki ita fi da ya dawo sai ya ce ga zinare, ga wannan dukiyar wadda ka tura ni ce in samu in karɓo, wannan kuma mutan garin ne suka bani. Sai Annabi alaihi sai na kiran taron gaggawa, sai ce me yasa mutane muka ba su aikin hukuma, sun tafi yin aikin sun dawo sun ce wannan na hukuma ne, wannan kuma kyauta aka ba su. Me zai hana ya zauna a ɗakin uwarsa ya ga wannan kyautar za ta zo ta same shi? Tunda sai da ya samu muƙamin kyautar ta zo, to ba zai ci ba. Shi yasa a tsari na shari'a, gwamna ko kwamishina ko minista ko shugaban ƙasa, babu wata ƙungiya ko wata makaranta da za ta ba shi satifiket na girmamawa ko na abu a yadda ba. In an yi wannan, cin hanci suka ba shi a ƙa'idar shari'a, saboda kai ije izami a yi wani abu da ba daidai bai kau da kai saboda girmama shi da aka yi. Saboda haka amana ce Annabi sai nusar da mu a kai. Akwai Kirkiratu, shi ke ɗaukan kayan Annabi alaihi, ke kula da cefanen gidan Annabi alaihi salam. Da aka je aka yi wani yaƙi, sai Kirkiratu ya mutu. Sai sabai suka ce nuhanni uku shahada, muna yi masa murna da shahada da yi. Ana ta faɗa, sai Annabi sai ce ina Kirkiratu yana wuta. Da suka bincika sai suka tarar akwai abaya da ya ɗauka ya ɓoye ba a sani ba. Da aka binne shi, sai Annabi alaihi sai ce yanzu kafanin nasa ma gaba ɗaya zama garwashi. To wannan amana kenan ta ɓangaren shugabanci.